Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Sannu ko?
Eh, sannu. A zauna mana, samu wuri ki zauna. To masha Allah.
Da Allah. Malam na nan?
Malam Ado kake damu. Shi dama wancan malamin ai ba asalin malamin ni ne asalin malamin. Baya nan, amma me ke tafa da ke?
Eh to dama dai gurin shi ne.
Ki faɗi matsalan ki, ai ni ne dama asalin malamin.
To dama ai gurin shi ne.
A malam baya nan.
Ya yake munafiki ne. Menene kace? Ba na nan.
A ce mutane kana nan kana zuwa.
Gidan warwa ina sallah ina jinka. Za ka ce ba na nan? Bai Allah. Barka da zuwa.
Barka sannu.
Ya ƙoƙari.
A wani lafiya.
Alhamdulillah. Bai Allah. Me ya kawo ki?
Eh to Allah gafarta malam, gaskiya dai ni karuwa ne.
Me?
Babban magana.
Ba mu guri za mu gana.
Ba wuri malam.
Eh.
Amma ka san ai ya kamata in tsaya a kawo mata ayoyi da hadisi yanda ya kamata a ce ta samu tsira.
Kafi ni sanin musulunci ne? Ko kuwa? Tun 1947 na yi sauka karatu. Kai da aka fa kwanan nan, ka wuce shekara 17 ne? Za ka bar nan koko?
Kana makalla da dai. To.
Sai na tsine ma ko sai na mai da ka kunkuru.
A dai biyan da Allah ya ce.
Da yadda ubanka ce zambi. Ya Allah. Ya hoshin faɗa. Hoshin faɗa. Kika ce mene?
Kamar dai da na gaya ma ni karuwa ne.
Karuwanci kalma mai nauyi, mai ƙarfi. Karuwanci kalma ce mummuna. Yarinya kyakkyawa, daram kan damaram kamar ki, ce karuwa ce. Kina zama gidan karuwai? Babu kyau, babu kyau. Karuwa ce, karuwa ce. Ba Allah, me ya hankalin ki in kika fara karuwanci?
Kawai dai wallahi malam kaddara ne dai kawai ya same ni.
To, ya za yi, da kaddara tana kan kowa. Amma da karuwancin ya'yanki nawa?
A'a gaskiya ban taɓa yin ciki ba bare in haihu.
Ba ki taɓa ciki ba? Shekara nawa kina karuwanci?
17.
Sha nawa?
7.
Kai? 17. 1932. Kenan ko? Ku tuma bura uba? To, kina ji da kyau. Yanzu abin da nake so in gane shi ne, kin daina karuwancin ne kike so ki tuba ko kuwa?
A'a yanzu ina so in san ya rayuwata take ciki ne.
Rayuwar ki na cikin hatsari. Rayuwar ki na cikin hatsari. Yanzu yarinya ba za ki kasance wanda za ta samu rahama ba sai kin aure malami babba. Ire-iren mu yanzu ba za ki je ki aure wani ba, yaro matashi wanda bai san addini ba. Dole ire-iren mu za ki aura wanda suka san musulunci, suka san addini, nan ne za su koya miki abubuwa iri-iri, wankan janaba, wankan fiƙi, da salloli, su ismawi, halari, ziya, risala da sauransu. Mu ne za mu sanar da ke irin wa'innan. To amma iyayenki na garin nan ne koko?
Eh to, gaskiya ba iyayena a garin nan.
Ba su a garin nan. Kina zaune gurin waye?
Ina zaman kaina a nan ne.
Kin zaman kanki? Kina da ɗaki ne?
Eh.
To, mu ikon Allah. To, ni kuma gashi iyalin na sun yi tafiya. Za ki kwaso kayanki a daren nan ne? Ki dawo. Nan ɗin, to amma ba da sharaɗi. Iyali na idan suka zo ba za su ji daɗi ba. Tashi za ki a ƙannuwata. Kin gane? Idan iyali na suka dawo, in sha za ki ke ƙannuwata ce. Uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda in ta zo ba za ta ji daɗi ba. To amma abin da nake so da ke shine, ma daren yau idan kin dawo, zan sa aljanu su tuɓe ki su miki tsirara. Idan kin ji ana shafa ki, ana tattaɓa ki cikin dare, kar ki ce komai, kar ki kuka, kar ki ihu. Aljanu ne ke miki sirace.
Malam tsirara na shiga uku.
Ina za ki je?